An da rawaito jami'an hukumar tsaron da ta DSS ne dai suka kama matashiyar da ta yi barazanar tayar da bam domin da ya hallaka mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma alƙalan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na gwamnatin Kano. Matashiyar mai suna Firdausu Ahmad, mai shekaru 23, 'yar unguwar Ɗan Dinshe da ke nan Kano. Yanzu haka dai tana hannun hukumar, kamar dai da wata majiya ta tsegunta. Majiyar ta bayyana cewar da zarar an kammala bincike za a gurfanar da ita a kotu domin dai fuskantar hukunci daidai da abin da ta aikata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma dai dandalin TikTok, aka gano Firdausi na caccakar duka waɗanda suke da hannu a nasarar da kotun ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna a hukuncin da ya soke nasarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna, tare da barazanar hallaka su baki ɗaya a dai wancan bidiyo da ta wallafa a TikTok. An dai ganta tana barazanar dasa bam domin hallaka mataimakin na shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, sai kuma shi kansa Nasir Yusuf Gawuna da kuma alƙalan da suka jagoranci yanke hukuncin. Matashiyar ta kuma yi barazanar cewa a duk inda ta gansu za ta iya dasa bam ta rungume su su mutu tare. Majiyoyi dai a hukumar sun tabbatar da cewa jami'an ne suka tsirga har gidan nasu a talatinin dare gami da kame su. Majiyar ta ce, "Mun kama Firdausu Musa Ahmad kuma za mu kai ta kotu saboda wannan barazanar da ta yi. Ba za mu ɗauke ta da wasa ba," in ji waccan majiya da ta nemi a sake sunanta. To sai dai iyayen matashiyar da 'yan uwanta sun tabbatar da kama matashiyar ne, a inda suka roƙi cewa duk da yake dai matashiyar ta aikata kuskure, amma suna fata mahukunta za su yafe mata. A cewar mahaifiyarta, jami'an tsaro ɗauke da manyan makamai ne dai suka shigo gidan nasu a cikin dare gami da tafiya da ita. Mahaifiyar matashiyar ta bayyana cewa tabbas ɗiyar tata ta yi kuskure, a madadinta a yi mata sassauci, ba za ta kuma ba.
Jiya ne da daddare aka shigo mana gida, aka hauro aka tafi min da yarinya. Sakamakon TikTok da ta yi, ina roƙon dai don Allah a damun da yarinya ta. Ta yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi, muna roƙon shugaban DSS su yi haƙuri akan wannan abin da ta yi, ta yi kuskure.